Labarin Aku Mai Addu'a. An yi wani mutum a yankin Bagadaza, Allah ya jarabce shi da tsananin talauci. Matarsa da ‘ya'yansa kuwa yunwa tana neman kassara su har sun fara fita daga hayyacinsu. A duk lokacin da ya kalle su sai hankalinsa ya yi mummunan tashi, saboda matuƙar tausayinsu da yake ji. Ran nan da daddare sai ya zo ya tashi matarsa, ya ce da ita, "Kin ga gaskiya ina so mu sayar da gidan nan. Na samu labari a yankin Basra ana cinikin aku, ana samun alkhairi, kuma kin ga mu a nan Bagadaza ga akunan baja-baja da arha, kin ga sai na saya na yi tattaki na je na kai a sayar a ci riba." Matar kamar ba za ta amince ba, haka dai ya yi ƙoƙari ya shawo kanta har ya gamsar da ita ta yarda da wannan shawara tashi. Da gari ya waye, aka zo aka sayi gida, aka ba shi kuɗi, shi kuma ya je ya kama musu hayar wani gidan, sannan kuma ya siyo musu kayan abinci. Ya ɗauki kuɗin nan ya tafi kasuwa, ya sayi aku da waɗannan kuɗin gaba ɗaya, ya zuba su a keji, ya yi sallama da iyalinsa, ya nufi hanyar Basra. Haka ya ta tafiya cikin ikon Ubangiji, bai samu wata matsala ba a kan hanyarsa, ko ta ‘yan fashi ko mugayen dabbobin daji, har Allah ya kai su garin Basra cikin tsakiyar dare. Sai aka yi sa'a a daidai wannan lokaci ana wani irin mukumukun sanyi, irin na wucewar jaura. A haka ya samu guri ya raɓe tare da tsuntsayensa. Kasancewar aku ba ta son sanyi ko kaɗan, yana kallo sai ya ga aku ta yi fuffuka, can sai ta ɓingire ta mutu saboda tsananin sanyi, can sai wata ma ta kama, haka suka yi ta ci gaba da mutuwa. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya tuna yadda ya baro iyalansa, gashi ya sai da gidansa, sannan ko sauran kuɗin da zai guziri ma ya koma babu a jikinsa. Kawai sai ya fara addu'a, yana ta maimaita ya giyasul mustaghisina aghithu, ya giyasul mustaghisina aghisu, ya giyasul mustaghisina aghithu. Ma'ana, ya fiyayyen masu taimako ka taimake ni. Ya dinga ya dinga yi, su kuma wannan aku ba su daina mutuwa ba. Haka ya ci gaba da yi har zuwa wayewar gari. Duka waɗannan tsuntsayen akun suka mutu, sai wani ɗan ƙarami ya rage bai mutu ba. Tun da ya ga haka sai ya yanke shawarar yanzu tun da sun mutu bari ya fara ƙoƙarin shirin komawa gida. Can kawai sai ya ji wannan ɗan ƙaramin akun da ya rage yana maimaita irin addu'ar da ya dinga yi cikin dare, ya giyasul mustaghithina aghithu, ya giyasul mustaghisina aghisu. Ya ta yi, ya ta yi shi ma akun. Sai ya cika da matuƙar mamaki yadda ya ji wannan ƙaramin akun yana maimaita addu'arsa daidai kuma babu wani kuskure a ciki. Kafin wani ɗan lokaci mutane suka fara taruwa, kasancewarsa bakin kasuwa aka cika guri ana kallon ikon Allah. Ɗan ƙaramin aku yana addu'a. To kasancewar mahaifiyar sarkin garin ta fito za ta wuce ta wannan hanya tare da kuyanginta da bayinta, sai suka ga taron mutane an kewaye wani abu dai haka ana kallo. Sai ta umarci ɗaya daga cikin bayinta ya je ya gani me yake faruwa a can gurin. Sai ya tafi ya gano, ya dawo ya zo ya gaya mata, ai wani ne ya zo da wani aku mai addu'a, ga ya can ma yana ta yi. Ta yi mamaki, sai ta yi umarni da a kirawo mata wannan mai akun. Da ya zo sai ta nemi ya saida mata wannan aku, sannan ya faɗi nawa zai saida mata kuma. Sai ya ce, ranki ya daɗe, ai duk yadda kika saya ni ya yi a gurina. Sai ta ce, to shikenan, za a baka dinari 1000. Ko da jin haka sai ya yi matuƙar farin ciki a ransa yadda ya ji an ninka kuɗin sau 10, domin shi fa gaba ɗaya duka waɗannan akun ya siyo su ne a kan ba su wuce dinari 100 ba. Mai sauraro, in ban da Allah wa zai irin wannan kyauta? Wallahi, wallahi, wallahi mu koma ga Allah. In dai za ka roƙe shi to tabbas zai biya maka buƙatunka. Duk wani tsanani idan ka shiga, ka koma ga al'amarinka ga Allah, ba ka je gurin ɗan uwanka ba kana gaya masa sirrinka, yi ma yana zuwa yana fallasawa, kuma ba zai taɓa taimakonka ba. Alhali ga Ubangijinka wanda ya yi ka, shi kaɗai ne zai iya taimakonka a duk halin da kake ciki ba tare da kowa kuma ya sani. Akwai darasi a cikin wannan labari. Na farko, duk Lokacin da ka tsinci kanka cikin talauci, to tabbas ka yi ƙoƙarin kawo wata mafitar, domin da yawa akwai mutanen da za ka samu suna cikin wani ƙuƙumi na rayuwa, amma kuma suna da wata mafita da ya kamata su yi amfani da ita, ba su yi ba, sai su kasance cikin haka kuma har su tagayyara. Sannan abu na biyu da za mu sake dubawa a cikin wannan labari, mata da miji. Haƙiƙa idan aka ce mutum ma'auraci ne, to duk wani abu da zai ya kamata ya tattaɓi matarsa, ya shawarce ta, su tattauna a tsakaninsu, domin dukkansu sun zama ɗaya, mafita ce ga rayuwarsu. Komai za su yi ya kasance ɗaya ya sani, ko kuma sun haɗu sun yi tare, ko kuma sun tattauna a kai. Sannan sai abu na uku, tausayin iyali. Lallai duk inda mutum ya kasance mai gida, to za ka same shi yana matuƙar tausayawa iyalinsa, baya so ya ga wani abu na damuwa ya same su, in dai ya san abin da yake yi. Sannan sai abu na huɗu shine komawa ga Allah. Duk wani tsanani a cikin rayuwa da ya zo maka, to ka kasance ka koma ga Allah, domin shi kaɗai ne zai iya magance maka matsalarka. Allah Ubangiji ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Sunana Aminu Zakariya, wanda aka fi sani da Aminu AZ. Ku taimaka ku danna mana alamar subscribe idan yanzu ne farkon zuwan ku. Sannan ku yi mana liking ɗin wannan bidiyo, ba zai rage ku da komai ba, kuma kun ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku irin waɗannan abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Na gode.